Ku sani, watan Ramadan yana tabbata ne da ɗayan guda abubuwa guda biyu. In ma dai wato a cikar Sha'aban kwana 30. Yanzu muna cikin Sha'aban. Idan Sha'aban ya cika 30, ba watan musulunci da yake haura 30. Ko an ga wata, ba ma buƙatar ka zauna wai kana jira kuma an ga wata da Sha'aban ya cika 30, so shikenan. Ranar da za ta biyo Ramadan ce. Kama tsaya kana tambaya, yanzu ma yana cikin fa jahilcin mutane. Sha'aban ya cika 30, wai ga mutum ya bugo ma waya, akar maka ya labarin wata, sai ka ji kamar ka mutu dan bakin ciki. Wani kuma ma kana ganin sa ma da mutunci, sai i buga ma yana ma irin wannan tambayar. Sha'aban an ce ya cika 30, kai kana ganin sa wani mutum ne kammalalle, wai i bugo maka, ya akar maka ya labarin wata. Akwai wanda bara har abin nan ɗauki ba daɗi muka yi da shi, i buga min irin wannan wai, akar maka sha abin nan ko bara ne ko bariya, akar maka ya la, kuma ai Sha'aban ya cika 30, akar maka ya labarin wata, ina jin ko Ramadan ne ma, ya labarin wata, an ce a azumi za mu tayi da shi, azumi za a yi. An ce maka an cika lissafi 30, kuma ka bugo kana cewa wai labarin wata. Wato an ba labarin wata a ƙara tayi da azumi kenan. To wannan yana cikin jahilci. Watan musulunci baya wuce kwana 30. Da an ce maka an cika lissafi 30, shikenan. Kar kuma ka jira wai cewa kana jira wai za a ko kuma ka ga mutane suna lalle sama, suna leƙa yamma, kuma an ce lissafi ya cika 30. To wannan duk yana cikin jahilci. Allah ya kare mu, ya raba mu da jahilci. Ko kuma mutum biyu adalai su ga wata. Malamai sun yi saɓani game da shi ganin wata, a babin shaida yake ko a babin riwaya yake. Malikiya da wasunsu suka ce a babin shaida yake, shi yasa suka ce dole sai an samu mutum biyu. Sawa'un za a ɗau azumi ne, sai an samu shaidar mutum biyu, ƙasa da biyu ba za a yi aiki da ita ba. Hakan za a ajiye ma sai an samu mutum biyu. Duk da wannan zancen na Malikiya mai rauni ne, dan a hadisi mutum ɗaya ya zo ya ba wa manzo Allah labarin ganin wata, kuma annabi ya yi azumi kuma ya sa sahabbai sun yi. Saboda haka ga wannan magana ta tashi daga aiki. Shi yasa mai Mawahibul Jalil Sharh Mukhtasar Khalil yayi raddin wannan ra'ayin na Malikiya, ya zama fasadul i'tibar a ilimin fiqh. Sauran wasu mazhabobi kuma suka ɗauke ta a babin riwaya. Saboda haka mutum ɗaya in ya ce ya ga wata shikenan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aikace yayi haka. Kuma a ɗayan biyun nan, ko dai ganin adalai, wanda wasu suka ce mutum biyu adalan, wasu suka ce ɗaya ma ya wadatar. Kuma ko da sama tarwal take, fes take, amma su bi kadai suka ga wata, ba wani da ya gani sai su, ba za a ce yanzu duk mutanen garin a ce kun fi su ido, to ƙarya kuke. A abinda kawai ake so a duba, adalai ne ko ba adalai ba. To waye adali? Shi kuma al'adilu man yajtanibul kaba'ir wa yattaqi fi ghalibi saghair wa ma ubiha wa huwa bil ayani yaqdahu fi muru'atil insan. Adali wanda ba a san shi da aikata kaba'ira ba, duk manyan kaba'iruz zunub, shan giya, caca, zina, ƙarya, irin waɗannan abubuwan ba a san shi da su ba. Ba ma kaba'iruz zunub ba, hatta saga'iruz zunub din in za su kai ga zubewar mutunci, kama a zo a tsaya a kwararo ana a tsaya a tsaye ana fitsari, waɗannan abubuwa ne wanda a irin al'adarmu za a ga mutum ya fito wani iri. To adali ba zai iya irin wannan ba. Ko da abun halal ne, amma za a ga mutum wani iri in ya yi shi, za a ga ba kamala, to baya yadda ya ringa yin ire-iren waɗannan abubuwa. To wannan shi ake cewa adali. Abinda kawai za a duba, adalai ne ko ba adalai ba. In har adalai ne, to ba mu da dalilin da za mu ce ba za mu yi ba. Kuma mu a mazhaban Malikiya, gani ɗin nan aka samu adalai biyu sun yi, to ya lazimci kowa. A Najeriya ne, a Nijar ne, a ina ne, ya lazimci kowa. Wanda wannan yana cikin abin da ya kamata a sani. Idan shugaba ne aka samu adalai mutum biyu sun ce sun ga wata, bayi da ikon ya ce a'a, mu ba mu yadda ba. Yanzu yadda da cewa sun ga nan bin umarnin Allah ne. Ana ranar 29 ga watan Sha'ban misali, sai adalai guda biyu suka zo suka ce su fa lalle sun ga wata. To ba wanda a musulunci, in dai adalan ne, in ba adalai ba ne wannan zancen banza suke, ba za mu yadda ba, mu saurare su. Amma adalai ne, to ba mu da kuma ikon mu ce to ba mu yadda ba. Idan muka ce ba mu yadda ba, yanzu fa da Allah muke, dan Allah ne ya ce in adalan suka zo suka ce sun gani a yadda. Ba wanda yake da authority a musulunci, a Islam, ba wani wanda yake da authority ya ce wannan adalan bai yadda ba. In ko zai ce bai yadda ba, sai dai in ya cire musu wannan sifar ta adalci. In ba zai iya raba su da ita ba, to dole ya karɓa.
Wannan yana cikin matsalar da ya kamata a fahimta. Yanzu muna da adalai guda biyu misali a wannan masallacin, mun tabbatar adalai ne, iya abin da muka sani na zahiri game da su adalai ne, sai suka ce sun ga wata. Eh, sai aka je wajen shugabanni don a tabbatar, suka ce a su ba su yadda ba. To ya za mu? Sai mu ce a to ai shugabanni sun ce ba su yadda ba. Ba su yadda ba ma'ana sun kore adalcin? A'a. To me yasa ba su yadda ba? Me yasa ba za su yadda ba? Addini ya lazimta musu su yadda. Sai dai in su ce to yau mun tabbatar ba 29 ba ne, mu yau 28 ne a iya abin da muka karkare na lissafi. In dai ba za su iya canja lissafi, sun yadda 29 ne kuma an yadda wa'annan adalai ne, to in ba a karɓa ba an saba wa Allah. Kuma duk wanda labarin wa'annan adalan guda biyu ya kai gare shi, dole azumi ya lazimce shi. Mu wannan shine abin da yake a mazhaban mu ta Malikiya, kuma shine abin da mai Mukhtasaru Khalil ya nassanta. Abin da na karanto a cikin Larabci nassi ne harfan bi harfin na ciro shi daga Mukhtasaru Khalil. Wannan shine mu mazhaban. Wa amma, haka mai Mukhtasar ya ce, wa amma in nuqila bihi ma anhuma, adalai biyu sun ce sun ga wata, to duk wanda wannan labarin ya kai gare shi cewa an samu adalai biyu sun ga wata, azumi ya kama shi, azumi ya kama shi. Wannan ya yi nauyi a fahimtar da yawa daga cikin mutane, sai dai a ci gaba da wayar da kan mutane akan haka. Don yanzu hakan na faruwa, a samu adalai biyu sun ce sun ga wata ranar 29, ba ma adalai biyu ba ma, ka samu ru'uya mustafiza, can an gani, can an gani. Inda an yi bincike wa'annan mutanen ba wasu karkatattu ba ne ko wanda suke ɗauke da wani ra'ayi na karkacewa, to wannan za a guje su. Amma dai an tabbatar da wa'annan mutanen nagartarsu, adalai ne, sun ce sun gani, to dole kuma a yi aiki da wannan abin da suka ce sun gani din, wajibi ne. Amma an gano wasu mutane ne karkatattu, to wannan kuma sai a rabu da su, don za su iya kawo rudani a al'umman musulmi, to wannan sai a bashi. Amma in dai abin da ya bayyana na zahiri an tantance, akwai ma fa garin da har rantsar da adalan aka yi, wanda babu inda aka ce ai haka addini, amma aka sa su su rantse da Qur'ani kuma suka rantse, kuma duk da haka kuma sai aka ce ba a yadda ba. To wannan saba wa Allah ne, muraran saba wa Allah. Ba wanda yake da wannan a toratin a shari'a. Kan abin da aka ce ka duba adalai ne, 29 ne, adalai ne, sun ce sun gani, shikenan. In ƙarya suke su da Allah, ai abin a Allah ake yi, kuma Allah ne ya ce mu yi haka. In su yaudarar mu suka yi, su da Allah, za a je gaban Allah a tsaya, shikenan, magana ta ƙare, magana ta ƙare. To wannan yana cikin abin da ya kamata a fahimta. Idan wani ya bujire da sunan shi shugaba ne wanda shi kamata ya ce a'a bai yadda ba, kuma bai iya kawo wata hujja da zai ture abin da suka zo da shi ba, to ba shi za a bu ba, Allah za a bu. Ai Allah ne ya ce ai wannan, shi ma Allah yana gaba da shi. To wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Amma idan kamar a sallah ne, ajiye azumin za a yi, sai suka kawo sun sun gani, sai ba a karɓi ganin nasu ba a hukumance, ma'ana ba a ayyana rana mai zuwa a matsayin idi ba, to kai ba za ka ce bari ka je ka yi idin ka ka balle ba, wannan ba daidai ba ne. Amma ba za ka yi azumi bayan ya tabbata an fita a Ramadan ba, bayan ya tabbata adalai sun kawo shaidar sun gani, ha kawai wani ya kujerar naki, ba ka yi azumi ba. Sai ka sha azumi, ran da aka ayyana ta idi ka fita da al'umman musulmi a je a yi idi. Wallahi wannan shine fahimta ta daidai, kuma wannan ita ce fahimta ta gaskiya. Akan wannan muke, kuma a kai za mu haɗu da Allah, kuma wannan shi muke bayyana wa jama'a. To wannan yana cikin abin da ya yi nauyi a fahimtar da yawa daga cikin mutane, kuma shine gaskiyar da ba wata gaskiya sai shi. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan haka. Allah ta'ala ya fahimtar da mu gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kure kure ne, ya ba mu ikon kauce masa kuma.